Muna kira ga tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin minista na tsaro ya mai da hankali kan abin da ya shahi tsaro, ba maganar mai da murtani ba, tunda shi dai na san ba spokesman ba ne na gwamnatin Tinubu. Shi minista ne ƙarami kuma na tsaro. Ya kamata ya je ya samu haɗin kai da gwamnan jihar Zamfara don kawo ma jihar Zamfara tsaro, kamar yadda wa'annan dattawan suke da haɗin kai da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗɗa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A suna na Yusuf Ahmed, wanda aka sani da PSP, a ɗan jihar Katsina kuma a ƙaramar hukumar Katsina, kuma shugaba na ƙungiya na matasa masu ganin darajar dattawan Arewa da na jihar Katsina. Na shigo wannan gidan ne don in mai da murtani ga tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro na yanzu, wanda na ji shi yana wasu maganganu kan dattawan Arewa, yana ja masu kunne, yana gargaɗa su. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan abu ba, kuma bai ma dattawan Katsina adalci ba, bai ma matasan Arewa adalci ba da matasan jihar Katsina. Saboda na tabbatar da wa'annan matasa da suka yi wannan magana sun yi ta ne don ci gaban jihar Katsina da Arewa. Kuma kamar yadda yake cewa ba su yi da miyan Arewa ba kuma ba su iya ba Tinubu ƙuri'a komi, wannan ba gaskiya ba ne ba. Sun hito sun ba Tinubu ƙuri'a, da su aka yi Tinubu a jihar Katsina. Kuma ya tambayi tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, ya tabbatar mai da ko su suwaye. Saboda haka kuma ba magana siyasa ake ba, ba magana zaɓe ake, magana ake ta mulki. Saboda haka ana maganar mulki, in aka ga ba a ga daidai ba ko abu bai yi daidai ba, dattawa ya kamata su fara magana sannan matasa su yi. Saboda haka sun yi magana kuma sun sabke nauyin da muka rata musu na matsayinsu na manyanmu, kuma sun yi magana amma ba ta yi mashi daɗi ba shi. Amma shi Tinubun ya san abin da suke nihi, kuma mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Raɗɗa ya san abin da suke nihi. Suna magana ne kan wannan aiki na hilin jirgi, na faɗaɗa hilin jirgin jihar Katsina na Malam Umar Musa Yar'adua, wanda tsohon ministan jiragen sama Sanata Hadi Abubakar Sirika ya kawo a tsohon gwamnatin Buhari. Wannan shine duka ya jawo cece kucen nan da kuma sauran ayyuka da za a cire na CBN da sauran ita airport din akalla ta ƙasa a PAN kenan. Wannan shine ya kawo wannan. Suka ce basu gamsu ba, basu yadda ba, basu kuma goyi baya ba, kuma aka yi masa haka ba a yi masa adalci ba. Kuma in har aka zo aka yi wannan, to 2027 ba za su zaɓi Tinubu ba. Wannan muna tare da ra'ayinsu kuma muna goyon bayan ra'ayinsu, kuma mun gamsu da abin da suka faɗi. Saboda haka muna kira ga tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin minista na tsaro ya mai da hankali kan abin da ya shahi tsaro, ba maganar mai da murtani ba, tunda shi dai na san ba spokesman ba ne na gwamnatin Tinubu. Shi minista ne ƙarami kuma na tsaro. Ya kamata ya je ya samu haɗin kai da gwamnan jihar Zamfara don kawo ma jihar Zamfara tsaro, kamar yadda wa'annan dattawan suke da haɗin kai da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Raɗɗa, suke ba shi haɗin kai kuma suke tare da shi akan ƙoƙari da yake wajen maganar insecurity. Yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, shi sa suka ga cewa ya kamata su ƙara ba shi haɗin kai da ƙwarin gwiwa kan maganar ɗauke wannan aiki mai matuƙar muhimmanci na faɗaɗa filin jirgi da ke jihar Katsina na Umaru Musa Yar'adua International Airport, wanda in aka yi wannan aiki zai sa akalla matashi akalla 2,000 samu aikin yi. Saboda haka in aka matashi 2,000 samu aikin yi, yana tabbatar da cikin mutum 2,000 ɗin nan matasa akalla za a samu 700 ko 600 'yan Katsina. Kaga an samu security nan ma, saboda babu abin da ya kai aikin yi ga matashi. In ya samu aikin yi ba zai shiga ta'addanci ba. Saboda haka wannan abu bai mamu daɗi ba, ko muna Allah wadai da shi, ko muna tur da shi, ko muna kira ga gwamnatin Tinubu da Tinubu da su cire wannan minista don bai cancanta ba, kuma bai kamata a ce na riƙe da kujerar minista ba. In har zai zo na minista na tsaro riƙa gama mata dattawa irin wa'annan masu kima da mutunci wanda kowa san su. In ka kalli Abu Gida da tsohon minista ne kayan kai minista ya yi minista. In ka ɗauki Mamman Abubakar Dan Musa, ya yi sifika tun ana Kaduna, tun baka da wayo, baka da, in ma kana da wayan ba dai cikakke ba, ya zo ya zama sifika. Sannan duka dattawan nan su Abu Gida da duk mun yarda da su, jihar Katsina alfahari da su, sun ba da gudunmuwa a jihar Katsina. Saboda haka kuma shi wannan aiki da yake magana kan shi, da suke magana kan shi kai, suna yi magana ne kan jihar su a kawo aikin nan. Saboda haka suna da yanci.
Suna da dama, suna da iko, kuma 'yan ƙasa ne su, 'yan jihar Katsina ne su. Dole su yi magana kan ayyuka da suka ga an kawo a jiha, kuma suka ga cewa zai amfani al'umma, sannan suka ga kuma cewa za a ɗauke shi a yi masa sakiyar da ba ruwa da su da matasansu. Saboda haka an kalle su, dukkan su ba mai faɗa dan kanshi, kaf ɗinsu suna yi ne don matasa da kuma jihar Katsina da kuma arewa. Kamar yadda yake magana cewa wai ba su muna magana da yawon arewa ba ne, ba gaskiya ba ne. Ai ita arewa dattawanta a kowace jiha akwai su. Saboda haka su a jihar Katsina suna cikin manyan dattawan da ake takama da su. Saboda haka kuma tunda ana takama da su, kuma 'yan arewa ne su, ai suna murya da magana arewa ne. Kuma ba ta suka yi ba, ta suka yi suna gaya ma mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu wannan aiki kada a ɗauke shi. Sun ji raɗe raɗi, wanda kuma muna ganin cewa tabbas muna tunanin cewa kamar da kowa ke gani cewa da kwai alama an janye wannan janye wannan aiki daga jihar Katsina. Kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka ina tabbatar mashi cewa maganar su ta yi tasiri, saboda muna tabbatar da cewa a Bola Tinubu mai jin ƙorafe-ƙorafen al'umma ne. Hawan shi shugaban ƙasa an yi ƙorafe-ƙorafe kan ministocin shi da sauran mutane, ya ɗauki mataki na gaugawa. Saboda haka shi sa su ma suka yi. Kuma kaga in har ta tabbata an wannan aikin an janye shi, to ina tabbatar maka kaga abin da suka yayi ba da abin da ake so, kuma yayi daidai, kuma ga nan an ba aikin in dai har ta tabbata. Saboda haka ina tabbatar maka mu matasa muna tare da su na jihar Katsina, kuma muna tare da ra'ayinsu, kuma muna tare da su, kuma muna tabbatar musu cewa mun goyi bayan sannan suka wannan abu. Sannan ina so sani shi tsohon gwamnan jihar Katsina, a nan ba Zamfara ba ce. A ba yiwuwa ka je a bugo ka Zamfara, a bugo ka wurin zaɓe, a bugo ka kuma a kotu, mutumin nan ya bige ka, ka dawo ka huce waɗanka a jihar Katsina. Saboda haka muna kira gare ka, hirɗinka, ka kiyaye jihar Katsina, ka kiyaye shiga cikin sabgar da ta jihar Katsina. Ka je ka shiga cikin maganar tsaro, ka zo ka inganta tsaro. Tun daga hawanka kowa ya sani matsalar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa, saboda kowa san baka da ƙwarewa kan maganar tsaro, baka da gogewa. Aka kawo ka tun mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan ne don ya saka maka, aka kawo ka inda baka cancanta ba. Kuma ina tabbatar maka in Allah da yadda ake ta kira kira tun daga jihar ka da kuma jihar mu ta Katsina da sauran jihohi na arewa da ake ta kira a cire ka, insha Allah za a cire ka. Tunda dai har ka ɗauki irin wannan turbai a matsayin ka na ana kallon ka babba, bai kamata ka dibi manyan mutane kana ga musu magana ba. Ya kamata ka je ka same su ko kuma ka kira su ka ji me ra'ayinsu, me yasa suka yi wannan magana. Ina tabbatar maka kuma wannan lokaci ba na siyasa ba ne. Ka tsaya ka riƙe aikin ka na ministan tsaro wanda aka baka, ka tsaya ka kawo wasu performance wanda za a gani a ƙasa, ba ka zo kullum kana mai da maganganu ga jama'a ba, ko kuma ga al'ummar jihar Katsina, ko kuma ga al'ummar arewa da ƙasa baki ɗaya. Ina tunanin cewa in Allah da Bola Tinubu da ya ɗauke ka, ba ya ɗauke ka don ka mai da maganganu ba, ya ɗauke ka ne don ka yi aikin da ya dace in ka san shi. Wannan shine saƙona ga tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro na yanzu, ƙaramin minista wanda bai taɓuka komi ba hawan shi zuwa wajen wata 9, ga jihar shi na fama da matsalar tsaro. Saboda haka muna ga mashi wannan da babban murya, ya tunkari matsalar tsaro, ba matsalar mai da maganganu ba da ɓata ma Tinubu al'umma irin wa'annan dattawa na jihar Katsina. Don ina tabbatar maka maganganunka ba su yi tasiri ba, kuma ba mu ji daɗin su ba mu matasa, su dattawa kuma ba su ji daɗin wannan magana ba, ba ta yi musu daɗi ba. Kuma insha Allahu muna gaya maka lallai muna tare da su 100%. Wannan shine saƙona gare ka, kuma ka sani hirɗinka da taɓa dattawanmu. Muna ganin darajar suna da kima. Kuma muna godiya ga tsohon ministan jiragen sama, Sanata Hadi Abubakar Sirika, da ya ƙoƙari ya kawo mana wannan aiki a jihar Katsina wanda da Afirka babu iri ne. Muna godiya ga mai girman gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, wanda muna tabbatar da cewa wannan ƙoƙarin shi ne na ga cewa wannan aikin ba a ɗauke shi daga jihar Katsina ba, an bar shi a jihar Katsina. Yadda yake ta fafutuka kan tsaro, haka yake ta fafutuka kan al'umma, ya ga cewa sun samu abin yi da dogaro don su kauce ma ta'addanci da kuma abubuwan da suka shahi ta'addanci. Wannan shine saƙona. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina da shi kan shi tsohon ministan jiragen sama da kuma shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, da kuma yi ma shi shugaba Tinubu addu'a, Allah ya sa ya sabke nauyin da ya rataye gare shi, kuma Allah ya sa ya ji kukanmu Na a cire Matawalle, a cire shi, a cire shi, a cire shi, ba mu gamsu da shi ba. Kuma duk Arewa tana kuka, tana tabbatar ma Tinubu cewa ba Matawallen minista, bai da goge da za a bashi ministan tsaro. Amma dai shi yayi ne da kyakkyawan niyya, amma dai halin Matawalle ya fito na cewa ba za a ba, bai kamata a bashi ba a matsayin shi na yadda yake ta ɗauko aikin shi yana aje shi, yana ɗauko aikin wasu. Wannan maganganun nashi kamata a ce minista na information ya kamata ya yi shi, ko kuma spokesman na shi Bola Tinubu shi ya kamata a ce ai wa'annan maganganun, ba shi ba. To mu san me yake ni ba ko me yake so, ko bugun da Dauda ya mashi ne ya ishe shi ya zo ya maida shi a jihar Katsina. To muna tabbatar mashi cewa ba mu goyi ba magana shi ba, kuma ba mu tare da shi.